Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace, wanda Hafsat Muhammad Arabu wato Minskin ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Abdul ya kira Baby, inda ta canza murya kamar tana kuka. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Rashin Dace, babi na 18. Abdul, ashe kai macuci mayaudari ne, ka cuce ni, ka lalata min rayuwa, ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Subhanallah Amina, wallahi tallahi ban san me ya faru ba, ni kaina dama na san haka maza irin ku suke. Na ida na sanin yarda da kai, ban san kana daga cikin maza mayaudara ba, na ma kallon kamulin mutum. Ci gaba ta yi da shekar kuka. Ki saurare ni ki fahimce ni Amina, ban san ni fa abin da zaka faɗa min, mazinaci kawai. Tana kaiwa nan ta ƙara ƙarar kukanta, yana shirin magana ta kashe wayar. Hell Amina, ina ta kashe, oh my God, ya faɗa jikinsa har wani rawa yake. Sake lalubo namba ɗinta yi, amma ina, ta kashe wayar ne gaba ɗaya. Na shiga uku, wannan wani irin tashin hankali ne na rashin dace. Ko da ya kwanta kasa bacci yayi saboda tsoro da yadda Amina take son jawo masa bala'i. Ganin damuwa ba za ta taimake shi da komai ba yasa ya nufi toilet ya daura alwala, ya zo ya shiga kai wa Allah kukansa. Daren ranar haka ya kwana yana juyi, bacci bai sama ba sai barawon bacci a wannan daren kam duk ya fita hayyacinsa. Tun da yake harkokin shi yayi hulɗa da mata, amma yanzu ya jima baya yi, ta ya zai zo kuma rana tsaka a ce yau yayi wannan aikin? Me da na sani in ya faru da gaske ya zai yi? Da waɗannan tunanin Abdul ya kwana ranar. Da sassafe ya tashi dan ranar ta kasance ranar Saturday, yara ba su da school, shi ma kuma yana buƙatar hutu a wannan ranar da iyalansa da kuma matsalolin rayuwarsa. Hafsat da wuri ta tashi ta yi girke-girke saboda kaiwa hospital kuloli daban-daban. Ko da ya fito ya ce su tafi in ta shirya. Ya yi mamakin kulolin sai da aka fitar don akwai na gun Rukayya. Gun Mai Jidda da Daɗi yana mamakin aiki irin na Hafsat, ba ƙiwuya ba komai, ga kullun tsaf. Ina ga zai fi kyau ki ba direba ya kai na Rukayya, in ya so mu wuce gun su Momi tunda ba ku gaisa ba. Sai na je can, dama zan wuce gun Rukayya. To abinda kawai ta ce mai kenan, ba tare da ta ƙara mai magana ba ta shiga motar, shi kuma ya miƙa ma direba kayan gun Rukayya inda ya shiga mota. Ko da ya kalli gefen ta, kallon can gefe take abinta. Jan motar yayi, kamshin turarenta sosai yake bugun sabarin da ya gauraye da nata. Motar gaba ɗaya banda kamshi ba abin da take. Sun yi tafiya mai nisa ba wanda ya ce ma ɗan uwansa komai. Wayar Hafsat ne ta shiga ringing. Ganin wanda yake kiranta ya sa ta ki ɗauka har ya katse. Sake kiranta aka yi, the same number. "I think it's urgent, you can answer your call." "Okay," ya faɗa da ke yadda ya yi maganar san ba za ka ce shi ya yi magana ba. Receiving ta yi. "Salamu alaikum," ta faɗa cikin siririyar muryarta wanda har sai da ya ɗan saci kallon gefen da take. "Wallahi it's not like that habibi, ina hospital ne, yarinya ce ba lafiya," ta faɗa a hankali. Shiru ta yi da alama magana ake mata ɗayan ɓangaren. "Haka ne habibi, ka yi haƙuri, ba zan kuma ba." Haka kawai Abdul ya ji kamar ana sa mishi wuta a ran shi yadda take langaba murya tana roƙon wani da suna habibi. "Hope ka daina fushi baby," ta faɗa tare da yin wani murmushi mai daɗin sauti. Ɗan kallo Abdul ta yi wanda ta ga fuskar shi na kan sitiyarin dan da biyu take hakan. "Wallahi ni ma na matsu, but insha Allah next week zan dawo zan gan ka. I am missing you." An wayar da aka yi a kunnenta ne ya sa ta waigo da sauri sanda ya ja wani irin burki a gefen titin. Cike da fushi ya kalle ta cikin ɓacin rai sosai. "Are you nonsense? Ashe dama baki da kunya Hafsat, duk yadda nake ganin ki dan raini a gaba na yake soyayya da wani ƙato. Nutsuwarki ashe ta banza ce, gaskiya kin bani mamaki Hafsat, banza ta zaki iya irin abin da kika yi a gabana ba sam." Shiru ta yi, ya ci gaba da balbale ta da faɗa, tana jin sa bata ce ƙala ba. Daga ƙarshe ya ja mota, suna zuwa yayi fakin, ya daka mata tsawa, "Fitar min a mota." Ya ja tsaki, fita ta yi abinta don a yanzu bata da burin da ya wuce ta ga antinta ko da banza ta ba ta mishi rai. Daɗi ta ji sosai a ranta yadda ya yi ta yi balbali yana faɗa. Ganin ta tsaya ya sa ta yi tsaki, ya yi cikin hospital ɗin, ita ma ta bi bayansa, haka suka shiga cikin. Momi na ganin Hafsat ta rungume ta, "Oyoyo yar albarka, kin ƙaraso mama na." Daga kai Hafsat ta yi tana dariya, tsugunnawa ta yi ta kwasa gaisuwa, shi ma gaisuwar yayi, inda Hafsat ta koma gun Mai Jidda ta rungume ta cikin murna da jin daɗi. "Sana'anta, ashe baki da lafiya, ban sani ba." Kuka Hafsat ta fashe da shi, jin muryar ta yasa Mai Jidda ta ɗago ta. "Ke lafiya zaki wani sa ni gaba da kuka daga kawai ban da lafiya?" Sake runguma Mai Jidda ta yi. Momi kanta sai da ta yi hawaye don ta san irin son da suke ma juna. Nan ita ma ta shiga damuwar yadda Hafsat za ta ji idan ta san ciwon Mai Jidda. Shi kansa Abdul jikinsa yayi sanyi.
Daddy ne ya shigo ya tadda su inda ya rarrashi Hafsat. Ya ji daɗin yadda yaran suke ƙaunar juna tabbas, har nan hira ta ɓarke. Nan Abdul ya mai sallama dan ganin jikin Yasmin. Bayan ya shiga motar nan wayar Hafsa ta fara ringing. Yana shirin fita hospital ɗin. Ganin Habibi na yasa ya cillar da wayar tare da yin tsaki. "Why did I even collect her phone? Ina ruwa na?" Shiru yayi, ya dan saki stiyarin da hannunsa. Kawai dan ta yi karama ne. Maybe yara sun ɓaci, samari ma yaudara su hana ta karatu, ya faɗa tare da gyara parking ɗin shi. Ya ɗau wayar ya koma cikin hospital ɗin. "Ke gashi, ki ci gaba," ya faɗa tare da kasa kai. Momi ce ta bi shi da kallo. "Me take da zaka ce ta ci gaba?" Maman na murmushi Hafsat ta yi, shi kuma bai waigo ba ya fice ya tafi. Yana zuwa kuwa ya tarar har sun haɗa kaya. "Ya naga kina haɗa kaya, lafiya dai ko?" Murmushi Rukayya ta yi. "Wallahi daddyn Yasmin, an sallame mu ne yanzu nan." Kallon ta yi da mamaki. "Au, shine ba za ki kira ni ki sanar min ba da haka zaki tafi?" Shiru ta yi tana kallon shi. "Sai ki yi ta yi ai. Bari na je na ga dakta ɗin, in na dawo sai mu wuce gida ko?" "I," kawai ta ce mishi ya fita. Daddyn Yasmin, anya lafiya? Yau duka ya sauya yanayin shi kamar ba shi ba. Yasmin ko bacci take sosai abinta, bata ma san daddyn ta ya zo ba sam. Yana fita wayarsa ta yi ta shiga ringing. Ganin daga abokin aikinsa ne yasa yayi tsaki, ya san work related issues ne. "Hello," ya faɗa ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Naji ya ce, "Okay, tell them to wait, I will be there soon." "Okay," yana faɗa ya kashe wayar ya mayar cikin pocket ɗin shi. Bai ɗau lokaci ba wajen ganin dokta da clearing bills ɗinsu, sai dai maimakon ya kai Rukayya gida sai direba ya sa ya zo ya yi picking ɗinsu zuwa gidan da shirginsu, inda shi kuma direct office ya wuce saboda kiran da aka yi mishi da gaggawa. Direct inda suka yi za su haɗu da "Barka da zuwa, barista." Hannu shi ma ya mika mishi. "Barka dai, Barista Kamal, kwana biyu ka ɓuya." Murmushi Kamal ya kai, "Dai bari, ka ji na ce ma urgent ko? I am sorry na yi kiran ka bayan ka san yau weekend ne. So how family?" "Ba komai, family lafiya, ina fata na kama lafiya." Nan suka gaggaisa. Bayan sun ɗan nutsu ne ya Kamal ya kalla budurwar da ke gefen shi wacce ke cikin brown hijab baka. Irin black chocolate ɗin nan ne, tana da kyau ba laifi. "Oh sorry Maryam, my bad manners. Wannan shine lawyer ɗin da nake faɗa miki and I think he is good for your case." Sannu, ina wuni? Lafiya kalau. Kallon ta Kamal yayi. "Maryam, ki dan bamu guri mu tattauna, zan kira ki soon." Tashi ta yi cikin sanyin jiki ta bar table ɗin da suke zaune ta koma can nesa da su. Ajiyar zuciya Barista Kamal yayi yana kallon Abdul wanda ke son jin abin da ya sa ya kira shi. "Abdul, waccan sister ɗina ce, sunanta Maryam, ga case file ɗinta nan ma duba." Tura mishi file ɗin yayi, sai da Abdul ya kalla Maryam kafin ya buɗe file. "Fyaɗe," ya faɗa tare da kallon abokin nashi. "Yes, Abdul, she has been raped by same person. And the worst thing shine yanzu tana da ciki and the guy is not ready to accept." Ci gaba da duba files ɗin Abdul yayi. Yana sauraron labarin da Kamal ke bashi. Dagowa yayi yana kallon Kamal ɗin. "But I didn't see any medical report. How can she press criminal charge without any evidence yet?" Murmushi Kamal yayi. "I can make those arrangements. Ka taimaka ka yarda za ka yi fighting ɗin wannan case ɗin kawai." Kallon Maryam da ke can gefe Abdul ya kuma yi. "But Kamal, ka san we don't stand a chance. Why kake encouraging ɗinta da ta yi pressing charge bayan ka san already case ɗinta is very weak? Ba, don in fact ban ga komai a file ɗinta wanda zai nuna yes, wannan evidence ne ko anything like that. I can't take this case, abokina, ka yi haƙuri." Tashi Abdul yayi zai tafi, Kamal ya riko hannunsa. "Ka san me zan yi losing ko in baka fighting case ɗin nan ba iye?" Girgiza kai Abdul yayi. "I am sorry, but ka nema Salim, shine good kan irin waɗannan case ɗin." Ba tare da ya tsaya ya saurare su ba ya wuce. Tuna Baby yayi, ko da ya shiga mota ji yayi heart ɗin shi na ƙara beating a very high rate. Rike ƙirjin shi yayi ya sa kansa kan stiyarin. Ya jima a haka yana tunani, can ya dago ya jawo phone din shi ya shiga kiranta, amma har ta tsinke Baby bata daga ba. Sake kiran namba din yayi, wannan karan cikin sa'a kuwa ta amsa call din. "Can we meet?" Lankwashe murya ta yi can kasa. "No, ba zan iya ba." "Me yasa?" Shiru ta yi har sai da ya kuma tambayar ta kafin ta ce, "Ban jin daɗi, da ƙyar nake iya tafiya saboda abin nan. Ƙawata ta kai ni hospital, sai da aka yi min ɗinki." Sa ɗayan hannunsa ya yi a kai. "Ya ilahi," ya faɗa cikin damuwa. "So ba yadda za mu haɗu kenan?" Shiru ta yi na ɗan second kafin ta bashi amsa. "Bari mu gani zuwa dare, in ya so sai ka zo gida." Haka nan dole ya yarda, ba dan ya so ba, dan lalle yana so ya ganta, dan ya ji yadda aka yi har suka kai ga nan har da hotel room. Sosai question ke damun shi. Hospital ya koma gun su Mai Jidda dan duba jikin nata. Haha, ni fa Baby kin fara ɗaure min kai, wai meye kike planning ɗin yi ne? Murmushi Baby ta yi tana kallon Billy. Bayan Iya miki bayani ba, but you will understood at the right time, kin gane? Murmushi Bili ta yi tana kallon Bili a ranta abubuwa ne sosai da tambayoyi, but ya batun Ajmal ne? Oh please Billy, don't irritate me, dan Allah ya nu. Muna zancen kirki zaki kawo wannan dan matsiyatan ciki bayan na faɗa miki already ko na yi aure I can't let go of him saboda he is the best, ta faɗa tare da ƙyalƙyalewa da dariya. Wani irin bakin ciki da kishi ne ya tokare Bili. Ta masu saurare, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.